Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Dubai, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Dubai, littafi na uku. A littafin da gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda juya masa baya ta ce, na tsani mutumin da zai ke takura min ne abin da bana so. Me yasa ma duniya ta cika da marasa adalci masu fifita muradinsu akan na wasu? Me yasa kullum burin mutane shine mafi rinjaye fiye da kyautatawa abokan rayuwarsu? Tahir, na faɗa maka bana son ka, na tsani kake tursasa ni akan sai na soka. Ka ƙyale ni mana, ko ana so dole ne? Girgiza mata kai ya ce, ba a yi, amma za a fara akan mu, dole ma ki so ne, ko kina so ko ba kya so. Sake mayar da hannunsa yayi a saman nipple ɗinta, ya ci gaba da murzawa yana lasar bakinta da dokin wuyanta zuwa tsakiyar nononta. Ta rinsa idanta lokaci ɗaya da ya ɗora bakinsa a saman nipple ɗinta, shi ma lumshe nashi idon yayi yana nutsa bakinsa akan box ɗinta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tana kukan tana komai, amma bai ƙyale ta ba. Ƙarshe ma da ya ji kukan nata ma zai kashe masa ƙwarin gwiwarsa, sai ɗaga ƙafar ta ya fara sankama mata aiki. Ta yi kuka, ta yi tujiya, ya ƙi ƙyale ta da ke ya fahimci abincin na abin nata iskanci ne, ita ko har ga Allah ta gaji ne. Ba ta yarda ko da su kwana tare, saboda ta san halinsa ba gajiya yake da sajja ita ba. Kamar wata robot haka take komawa a hannunsa, duk yanda yayi da ita haka take yi. Wannan dare Hadi ta ɗanɗana ƙudarta, ta yadda ta tabbatar tabbas maza suna suka tara, a mazan ma akwai ubansu. Shi kam tashi jarabarsa har ta wuce tunaninta, jin kanta da bayanta take kamar za su cire saboda ciwo. Amma ko da asuba da ya tashe ta, da kyar suka yi wanka suka yi sallah. Sake komawa duty yayi, bai ƙyale ta ba sai da ya ga numfashinta ya fara fusga, sannan ya tuna fa ashe tana da asma. Ya ɗaga ta da sauri ya tashi ya kashe AC ɗin ɗakin ya kunna hita. Tana fusge numfashi da ƙyar tana sharar da hawaye, bata taɓa sanin Tahir azzalumi ba ne sai yau. Da ƙarfe 2 dare zuwa asuba ya ƙarar mata da ruwan jikinta gaba ɗaya, har ma da jininta yana ƙoƙarin fita. Miƙewa ya shiga wanka ya fito, ita ma ta ya tashe ta domin dai ya mata wanka, amma ta ƙi yarda. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya sa shi ɗaga ta ya haɗa ta da jikin bangon bathroom ɗin, ya fara romancing nata. Ta zame ta ƙasa tare da rushewa da kuka, ta ce, don Allah Tahir, kai haƙuri ka ƙyale ni, na gaji wallahi, kace zaka ƙara mutuwa zan yi. Murmushin mugunta yayi sunku ya ɗago ta ya ce, ni kuma gashi ba zan fasa ba, idan ma kin mutu ina da isasshen gurin da zan yi miki sutura. Ɗaga ta yi ta ya aza ta a cikin ruwan, shi ma ya shiga ya fara mutsutsuka ta, tana jan zuciya tana girgiza masa kai. Shi kan mako a jikinsa so yake sai ya tabbatar a cikin sati ɗaya ya cire rainin da ta yi masa a kwanyarta. Yanda yake murza nononta ma kaɗai abun tausayi ne, jan su yake yana murza su yana lasar saman su. Sanyawa ya a bakin sa yana tsotsar sa yana lumshe idanuwa yana zagaye cibiyarta da yatsansa. Habi dai rufe idanta kawai ta yi tana shishekan kuka, don ta san ba iya kwatar kanta za ta yi ba, gashi ma ba ƙarfi take da shi ba. Janyewa ya a hankali ya zuba mata idanuwansa da suka rine suka yi jajir, ya ce, ban taɓa ganin karuwar da take tsoron ɗa namiji ba. Na ɗauka yarda da kanki ne yasa kika sayar da rayuwarki, kika sarar da komai, kika fito neman kuɗi da gindinki. Jan numfashi ta yi ta kawar da kanta gefe. Ya sake mayar da bakinsa saman nipple ɗinta ya ci gaba da tsotsa. Ta rinsa idon da ta ce, idan ka kashe ni sai hankalinka ya kwanta. Azzalumi macuci. Sake tafkar nonon ta ya sanya yatsansa yana turawa cikin bajanitin ɗinta. Da ƙarfi ta rushe da kuka, shi kuma ya ci gaba da kwakularta. Hannunsa ya saka ya saki ruwan ya fice ya jata ya kwantar da ita cikin komin wanka, ya sanya yatsansa ya buɗe abin nan nata ya ɗora harshensa ya fara lasa a hankali yana turawa yana karkaɗawa. Matse black cycle ɗinta na box ɗinta yake yana tallafo su sosai yana lailaya su yana tanɗar gaban yana sosa haƙoransa yana ɗan karkatawa a hankali. Tana janye jikinta tana girgiza masa kai alamar bata buƙata. Wannan azabar da mai ta yi kama bata gama wannan tunani ba ta ji ya zuƙo ta. Ai bata san sanda ta saki ƙara ba, jikinta na wani rawa tace, tashi zafi ka bari bana so. Ai kamar ma zuga shi ya sake tura harshensa ciki gaba ɗaya yana fusgar da numfashi yana tattakawa. Duk kukan da take yi da nishin da take yi tana janyewa bai hana shi abin da yake ba, sai dai ƙara masa ƙaimi, sai dai ma ƙara masa ƙaimi da yake jin garɗin ruwan abun nan nata kamar ma na zuba.
Ya zare bakinsa a hankali, ya ɗaga ta sak, ya fito da ita, ya sake cilla ta gado, ya bi ta ya danne, tana ture shi, shi kuma ya sake sakar mata nauyi, ya ɗaga ƙafarta sama ya danne da hannayensa, ya fara zura mata abun nan nashin. Jikinta na karkawa farko kamar ma abun arziki, a hankali ya fara binta, yana gama shigar ta ya fusga da ƙarfi, ta ƙwalla ƙara, ya sake mayarwa da ƙarfi, sai da ya kifa kanta ya fara pumping ɗinta da sauri, yana iyo yana ɗaga mazaunanta, yana sake zungura mata kayan a jikinsa, yana fusgar da nishin. Habi, ki Allah ki aure ni, wayyo wayyo, daɗin ki zai kashe ni Habi, daɗin oh, ki tsaya dan Allah iyakar ni, dan Allah kada, dan ke kaɗai, wayyo Allah, dan Allah kin ji, kar ki ƙara bin kowa. Yadda yake magana yana ife-ifensa, yana ƙara shigar ta, yana bata wuta, abun ba ƙaramin gigi ta duniyar Habi yake yi ba. Azabar da yake gana mata ta yi yawa, bai san mata suma ba, crazy yake, baya cikin hankalinsa. Haka cikin hauka ya ci gaba da tsotson nononsa. Sun jima yana bata wahala kafin ya yi releasing mai zafi, ya kankame ta yana sauke numfashi. Sai da natsuwa yayi ya zare jikinsa daga nata yana faɗin, "Wallahi baby, na kasa koshi da ke yau." Saurin miƙewa yana faɗin, "Ya salam, ashe su ma kika yi." Durowa ya daga gadon yayi kissing ɗin abun nan nata, yana firish ya buɗe ya ɗauko ruwa mai ɗan sanyi sanyi ya shafa mata a fuskarta. Ta ja numfashi tare da rungumo kirjinta, ta sake sauƙi ajiyar zuciya, ta haɗe kafarta a hankali saboda raɗaɗi da gaban ta ke yi. Ta sake rushewa da kuka, ya matso kusa da ita ya ɗago ta. Kwanciya ta a jikinsa tana rera kukanta mai ban tausayi, tana tausayawa duk wacce ma kaddara ta zaba mata yawon dande. Yanzu da mijinta ne da ya biya sadaki ya aure ta, ba zai mata wannan rashin imani ba. Da mijinta ne ba zai kusance ta a wannan yanayin ba. Da mijinta ne ba zai mata dole ba. Ta yaya ma za ta so tashi mutumin da mutum azzalumi wanda bai san komai ba sai kanshi kawai? Tashi ta yi a matuƙar galabaice, tana kuka mai cin rai, tana haɗa hanya ta shiga bathroom ɗin. Ya bi ta da sauri saboda yadda ya ga tana tafiya. Abun ya bashi tsoro, amma yana shiga ta juyo da idanuwanta da suka daɗe da komawa jajaye saboda wahalar da ta sha cikin kwana ɗaya dal. Matsowaye gaban ta ya kai hannuwa zai kamo ta, ta kubce cikin gunjin kuka ta ce, "Na tsani azzalumin mutum irinka da bai san haƙƙin kowa ba sai nashi. Tahir, na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka." Bata kai ga rufe bakinta bai ɗauke ta da wani gigitaccen mari da ya sanya ta kifawa akan goshinta. Matsawa ya finciko ta, jini ya wanke mata fuska gaba ɗaya. Ya sake yin cilli da ita, ta faɗa cikin komin wanka, jikinta na rawa ya nufo ta. Ya tafki wuyanta. Ta tafki wuyan gwanjinsa, duk ya biya miƙe, building body ɗinsa ya tashi, tsokar jikinsa sai rawa take, gashin jikinsa gaba ɗaya ya miƙe, ya ce, "Wallahi tallahi ba a fi karo da za ta ke faɗa min irin kalaman da kike faɗa min ba, saboda kin ga ina son ki. Wallahi al'azim kin yi kaɗan. Idan ma kuwa kika ce za ki ci gaba, to shakka babu wata rana ba za ki numfasa ba a gidan nan." Hankaɗe shi ta yi ta miƙe a wace ta ce, "Sai me dan ka kashe ni? Sai me dan ɗan iska asararre irinka asarar haihuwa ya kashe ni? Azzalumi da ƙiƙi jahili wanda bai san ciwo da darajar ya mace ba." Wata uwar bal da ita yayi, sai da mata ya tsalle sau biyu ta faɗo ƙasa tun ya bi ta ya sake bal da ita. Tun daga bathroom ɗin har tsakiyar bedroom ɗin ya zare belt ɗin wandon sa ya rinka jibgar da kamar Allah ne ya aiko shi. Tana ihu tana zagin sa, tana ƙara maimaita masa kalmar da take ƙara tunzura baƙar zuciyarsa. Faɗi take, "Allah ya isa na Tahir, I hate you, I hate you, I hate you." Shi kuma yana ƙara ware gwanjinsa kamar ma ana buga masa gangi. Kalmar "I hate you" tana ƙara yi masa kuwa a kunnensa. Bai fahimci halin da take ciki ba sai da ya ji mata gano mugun numfashi, sannan ya sake belt ɗin hannunsa, shi ma ya zube a gurin, zuciyarsa na tafasa, jikinsa na ɓari. Dukan tayin ɗin ya sa hannu ya buga, ya zabura, ya miƙe, ya matsa gabanta, ya sake damƙan wuyanta ya ce, "Ba fa zan ƙyale ki ba sai kin canza kalmar ki da bakin ki. Wallahi ko mutuwa kika yi sai kin dawo kin ce kina sona. Ƙarya kike Habiba, zuciyata ke kaɗai take so, ba wai na rasa masoya ba. Waɗanda ma suka fi ki asali da kamala, kamalallun mata da ke zaune a ƙarƙashin kulawar iyayensu su ne suke bi na akan na so su na ƙi. Sannan ke mara galihu, karuwa wacce ma ta sallama wa kowa jaki da jaka kanta, ki rinka wahalar da ni. Na yi miki kyautar zuciya, na yi miki kyautar kaina da zuciyata, ke ki karɓa duk da gurɓatar ki.
Na zaɓe ki a matsayin uwar ‘ya'yana, amma ki watsa min ƙasa a ƙirji, ki fasa zuciyata, ki ce min kin tsane ni, har kina ce min ai kin tsare ni. Habe kin tsane ni fa kika ce, haba. Sakin ta ya ɗauko ruwa mai sanyi a fridge ya watsa mata, ta sake sauko numfashi cikin wani yanayi. Yana mata wani irin kallo, jikinta sai wani irin ciwo yake mata, ta rushe da kuka ta ce, na tsane ka Tahir, ba zan taɓa san ka ba har abada, Allah ya kashe ni kafin ma na buɗe idona na gan. Rufe mata baki yayi ya sake hayewa saman ta, ya buɗe kafafuwanta, ya sake sankama mata abun nan nashi a cikin jikinta da mugunta ya rinka pumping ɗinta shi ma wannan karon saboda ciwon da zuciyarsa yake ba daɗin da yake ji, ba komai yake fahimta ba, kawai dai dan ya rasa yadda ma zai da ita ne. Yana cinta da dukkanin ƙarfin sa, yana motsa nononta da ƙarfi. Nan da nan ta sake sumewa, ya zare jikinsa kawai ya koma gefe ya haɗa kai da gwiwa. Kukar wahala yake yi. Tahir a rayuwarsa yau bai san ma san da hawa yake, bai san ma yaushe hawa ya taɓa fita a rayuwarsa ba. Tiryan tiryan kuncinsa hawa yake bi, zuciyarsa na yi masa wani irin radadi, yana jujjuya kai, kukansa har da shishshika kamar mamaci. Wayarsa ce ta yi ringing, ya ɗauka cikin sarewa da sallamar farin ciki. Cikin sarewa da sallama farin ciki a cikin rayuwarsa, ya sake durƙushewa ya kara wayar a kunnensa yana sauke ajiyar zuciya. A hankali mahaifin nasa ya ce, Me ke faruwa ne? Naji kamar ma kana cikin damuwa. Kukansa ya ƙara wa ƙarfi ya ce, ta ce ta tsane ni Dad, ni da ita, ni take faɗa ma ta tsane ni. Dad, ka taimake ni ta so ni, wallahi ita kaɗai nake burin samu a matsayin matata. Ajiyar numfashi Alhaji Waziri yayi ya ce, shine ne dan mace ta ce ta ba ta son ka, shine abin da zai ɗaga maka hankali har kake zubar mata da hawaye? Dama ashe ragon namiji na haifa son, ashe haka kake? Waye ce maka mata suna karewa a duniya? Iska ya fulgar mai zafi ya ce, itan ta daban ce a gurina Dad, ina son ta fiye da rayuwata. Dad, ka taimake ni ta so ni, wallahi ita ce cikon farin ciki na. Murmushi da ya ce, ka yi addu'a kawai kuma ka rage zafin zuciya. Mace kamar kwai take, tattalinta ake yi, saboda idan ka sake ka fasa mata zuciyar har ta ji tsanarka, ta tsane ka, har tsananka ya ratsa ta, to ba za ta taɓa son ka ba. Numfashi sauke ce, okay Dad, I call you later. Yana ajiye wayar ya miƙe daga ta sake shigar da ita cikin bathroom, ya yi mata wanka, har a lokacin bata farfado ba. Ya fito da ita ya buɗe wardrobe ɗin sai ya ɗauko doguwar riga cikin kayan da ya siya mata daren jiya ya sanya mata. Wayar sai ya ɗauka ya kira likitan sa yana sanar da shi abin da ke faruwa. Wanka ya shiga ya fito shi ma shirya ya zauna ya zuba mata idanuwa. Zuwan likitan ne ya sa shi tashi ya buɗe ƙofar falon, suka shigo falon har ɗakin. Ya duba ta sosai ya bata magunguna, ya ce akwai damuwa sosai a zuciyarta wacce take neman haifar mata da ciwon zuciya. Idan aka cika bata mata rai ko kuma tursasa ta sai abin da bata so, to komai ma zai iya faruwa da rayuwarta. A sanye suka yi sallama ya fito, shi kuma ya miƙe ya fita domin da nema mata abin da za ta ci. Bai jima da fita ba ta tashi, jikinta duk ya biya kumbura saboda dukan da ta sha, ga gabanta da shi ma yake kumbure saboda kwakularta. Haka nan ta rinka juyi a gadon tana kuka tare da nadamar abubuwa da yawa da suka zamo kaddarorinta mafi muni. Kuka take sosai tana ƙara tsana da kaicin wannan baƙar rayuwa da mahaifinsa ya zaɓa mata. A hankali kuma a wahalce ta miƙe ta dafa bango ta ɗauko wayarta ta buɗe ta fara laluɓan lamban Aisha. Bugu ɗaya ta ɗaga ta ce, ina kika shiga ne Haji? Tun jiya Patrick yake zaryan neman ki, wayarki kuma ana ta kira ba ki ɗagawa. Numfashi ta ja cikin rawar murya ta ce, saura kaɗan ku ji labarin mutuwa ta Aisha. Tahir ya kira ni gidansa ne domin dai ya kange ni, ya rinka azabtar da ni. Aisha, kashe ni Tahir yake nufin yi, wallahi. Salati Aisha ta ce, ni kika yi masa da yake nufin kashe ki? Ni na taɓa jin ma masifa irin tashi, wai ana soyayya dole ne? Kai, ke ma kike so ma ki tashi hankalinsa, ki tashi hankalinsa kawai ki gudu, ki an tayi shege a blacklist ki huta. Ni na taɓa jin ma masifa irin wannan kuwa, anya tunda nake. Kukanta ta ƙara wa ƙarfi ta ce, na tsane ka Tahir, wallahi na tsane shi, yau baki gama irin dukan da ya mini ba, kawai dan na ce ba na son shi. Ya zan yi Aisha, ya zan yi ne ni kam wannan masifar ta ishe ni, daga wannan sai wannan.
Sanyayyar murmushi Aisha ta yi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki samu ki kubce, ba sai ya sake ganin ki ba." Shawara sosai Aisha ta bata, suka yi sallama, ta ajiye waya tana ɗagawa suka da ido, ta ja baya baya da sauri sauri, shi kuma ya murmushi ya matsa gaban ta ya riƙo hannunta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ki gudu ko?" Haji kenan. Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya fita ya ɗauko plate da kuma kofuna, ya zuba musu abinci da ya saya, ya ce, "Ki zo ki break." Farko kin ci tai, sai da ta ga uwar bari sannan ta rinka tura abincin tana kuka. Tana haɗiyarsa da ƙyar, shi kuma yana kallon ta. Haka nan suka ci suka ƙoshi. Ya kwashe kayan ya fita da su, ya dawo ya ɗaga ta, sai ya ɗaura ta a gado ya ja musu bargo. Bata so ba, amma bata da ƙarfin ƙwatar kanta, haka ya manna ta a jikinsa yana shafa bayanta zuwa mazaunanta har bacci ya ɗauke su tare. Ba su suka tashi ba sai wajen ƙarfe 3 zuwa 4 na maraice. Shine ya tashi ya yaye mata duvet ɗin. Ya zuba mata idanu yana kallon kyawun surarta da Ubangiji ya ni'imanta ta da shi. Yana jin wani shauƙi da kwaɗayin kasancewa tare da ita. Da ƙyar ya miƙe ya tashe ta suka yi sallan azahar da la'asar. Ya shiga kicin ɗin ya dafa musu indomi, ita kam da ƙyar ta yi cokali guda uku ta kalle shi ta ce, "Don Allah ka bar ni na tafi inda na fi wayo." Dago kansa ya fuskarsa a daure ya ce, "Duk ranar da kika ƙara roƙona sai ranki ya ɓaci wallahi." Shiru tai tana wasa da yatsunsa. Tana wasa da yatsunta, hawaye yana bin idanuwanta. Ganin hakan ya sa shi tashi ya shirya cikin wata shadda gizna mix, ya ɗora hularsa ya sunkuyo daidai kuncinta ya yi mata kiss ya ce, "Mijinki zai fita." Ko kallon tsiyama bata bai samu ba balle ma na arziki. Ya murmushi ya ɗaga ta ya aza ta a gadonta. Yana aza ta a gadon ta zille ya bi ta ya danne ya buga kafarta ya zuba wa abun nan nata jikinta da ko fan babu ido kafin nan ya ɗauki yatsansa ya tura a ciki, ta ƙwalla ƙara ya ɗago ya zuba mata sitattun idanuwansa ya sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Bana taɓa gajiya da cin jikinki Habi, bari ma na yi kaɗan sai na fita ko?" Kayan sai fara cirewa, ita ma ya cire mata nata, ya ɗaga ƙafarsa ya sa bakinsa saman abun nan nata ya lasa ta ce, "Tahir." Ɗagowa ya sake mayar da kansa ya tura harshensa cikin abun nan nata yana yi mata wani azababben sakin. Ya gama gigita ta rinka ɗaga masa ya rinka tsotsar ta yana lumshe ido sai da yayi mai isarsa sannan ya ɗago. Sai sauri tafkar penis ɗinsa ta sanya a bakinta ta fara lasa tana nishi, shi ma yana yi yana wasa da nononta yana juya yatsansa cikin abun nan nata, ita kuma tana ɗaga masa kafa. To ni sun ma manta sun yi wata faɗa, daɗi kawai suke jiyar da junansu. Sai lailaya mata as ɗinta yake yi yana tura yatsansa yana janyo ruwan balbal yana fitowa, shi ma a barsa sai amar ruwan daɗi take yi. Habi ta gama kai ƙololuwan sha'awa, ji take kamar ma ta ci kanta, ba ta san sanda ta tura shi kan gadon ba, ta bi shi jikinta na ɓari ta danne ta kama ƙoshasshiyar zindariyarsa ta fara turawa cikin abun nan nata, tana nishi tana ihu, faɗi take, "Oh Tahir, ka ci dan Allah, dan Allah ka ci ni, hankali na ya tashi." Samun dikin ta wayo, haka nan ya sa shi kama watsin ta ya danna ta da ƙarfi suka saki ƙara a tare, sai kuma ta fara janyewa saboda jin dikinsa take har cikin ƙwaƙwalwan kanta. Shi ya rinka motsa ta, shi ma yana ɗagowa, suna ta cinye junansu suna kwasar daɗin su, sai motsa nonon ta yake yana tsotsar bakinta. Sun daɗe suna cinye kansu kafin nan su samu natsuwa, ya rungumo ta kam a kirjinsa yana jan zuciya, ita ma tana yi da ƙyar cikin mutuwar jiki na wanda ya gaji da jin daɗi. Ya kwantar da ita ya kissing gabanta yake, "I love it." Wanka ya shiga yayi a gurguje ya fito ya sa kayan sa ya ce, "Ki tashi ki wanka, zan je kasuwa." Idanuwanta na lumshe tana watsa idanuwanta a lumshe tana matsa nononta tace, Dariya abun ya bashi, ta gama buɗe masa jiki sannan kuma ta ce za ta yi fushi da shi. Ficewa ya shige motarsa ya bar gidan, ita kuma ta yi wanka ta sake kwanciya har a lokacin da ya daɗin yanayin na ɗazu na ratsa ta. A ranta tana rayawa daɗin Tahir daban ne, shi yasa yake abin da yake so da ita. Baccinta ta sha sosai, da ta tashi ta ɗauki wayarta ta hau online suka fara hira da ƙawayenta 'yan safara group. Yawancin irin yara duk rayuwar da suke yi kenan, shi yasa ba sa jin kunyar kowa, ba sa ɓoye wa junansu komai. Ita ce ma har yanzu ba ta sake hawa safara group. Yawancin irinta yara duk rayuwar da suke kenan, shi yasa ma ba sa jin kunyar kowa, ba sa ɓoye wa junansu komai. Ita ce ma har yanzu Ba ta sakewa a yi hira da ita saboda abun na yi mata ciwo matuƙa. Chat ɗinta take, amma tunaninta yana gurin mahaifiyarta. A kasalance ta kashe datar, ta kira namban mahaifinta. Bugu biyu ya ɗaga ya ce, "'Yar halakin ɗan bato, yanzu na dawo daga church nake cewa zan kira ki na ji meye ma yake faruwa ne. Wata 'yar wata ya ƙare har wani ya kama ban ji alert ba." Jan zuciya ta ce, "Papa, bana da kuɗi, na bar gidan aiki. Haɗa kuɗi na nake yi, zan dawo gida. Na gaji da rayuwar nan mara 'yanci, papa." Katse ta yi da cewa, "Ke dakata Anita, kar ma ki soma wannan gangancin, ban yarda ba, ban amince. Ki tsaya ki ci arziki, ki bar arziki a mazauninsa. Yarinya, ki mori kuruciyar ki, babu hau, babu hau a kanki, babu hau ma. Ni dai na faɗa miki kike tura min kuɗi, ni kuma zan ce miki addu'a." Kukanta ta ƙara wa ƙarfi a ranta ce, wai wannan uba ne? Ita kan wannan wani irin rashin sa'a zuwa duniya ma suka yi ta tsatson wannan zindiƙin uban nasu mara kishi akan tarbiyyar ƴaƴansa mata. Kada ta yi da cewa, "Na gama magana da Hajiya Fati, ita ma Helen za a kawo ta Oman, za ta yi aiki a gidan Laraba." Kada shi ta yi da sauri ta ce, "A'a, kada ka fara papa, dan Allah, ita dai ka batta a tsira, ta tsira da mutuncinta. Babu komai a rayuwar ƙasashen ƙetare face lalacewa da ƙasƙancin rayuwa. Papa, me yasa ma ka zaɓi mayar da mu hannun jarin ka ne? Ka tura mu Saudiya, ka tura ni Saudiya, na rasa abubuwa da yawa ta sanadiyan aiki a gidajen Larabawa. Na rasa kima, na rasa mutunci. Ƙarshe kai da kanka ka sa aka ɗauko ni aka dawo da ni Dubai. Ka yankar min lasisin karuwanci. Papa, ka mayar da ni taxi no garage. Kowane ɗan iska ya neme ni ya yi lalata da ni, ya bani abinci, ya bani kuɗi. Wata ya ƙare na tura maka, babu ruwanka da makomata ko?" Kukanta ne ya ƙara ƙarfi, ta biro daga gadon ta ce, "Na yi iyakar ƙoƙarina don ganin ‘'yan uwana mata Rita da Helen sun tsira daga wannan ƙasƙantacciyar rayuwa, amma hakan ya faskara. Papa, na ce ka bari, ko nawa kake so zan ke tura maka a wata, kada ka kai Rita aikatau katar." Amma mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance tsakankanin wannan a ita baiwar Allah da kuma mahaifinta.